Abin da ya faru shine na dawo daga tafiya ranar Juma'a. Da na dawo daga tafiya sai na ce to bari in ƙaurace kamar yadda jami'an kiwon lafiya suka tanada a Najeriya, sai na shiga boys quarter. Da na shiga boys quarter ranar Juma'a, ranar Asabar washe gari sai na kira su jami'an hukumar NCDC, suka zo suka ɗauka test ina. Kashe gari ranar Litinin sai aka kira ni ƙarfe 10 na safe misali. Suka ce mini to result ya fito amma positive. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda faduwar gaba. Amma na ce musu to menene abin yi yanzu? Sai suka ce min suna nan zuwa, za su kai ni center da ake ƙaurace mutane mai irin wannan cutar.
Da ake killace mutane ko?
Da ake killace mutane a Gwagwalada. Sai na ce to alhamdulillah. Sai na yawan mai ɗaki na ban kwana, na ce to ke kin ji abin da ya faru, kin ga gara da muke wannan tsarin na zama a boys quarter.
Dama tun da ka koma tafiya baka zauna a cikin iyalanka ba, sai ka yi nesa-nesa da su.
A ban zauna ba gaskiya.
To kamar da aka kai ka can Gwagwalada, kamar yaya yanayin wurin yake kuma ya ka dinga ji?
A gaskiya ranar farko da washe gari tunaninnika iri-iri irin na ɗan adam. Wannan cuta kullum kana gani a talabijin, kana gani a waya da hanyoyin sada zumunta na cewa tana kisa, ɗan tsoro ya shiga haka. To amma bayan kwana 2 da likitocin da yake ƙwararru ne suka mana bayani, suka ce cutar nan ba wai kabari salamu alaikum ba ne, cutar nan ana warkewa, amma fi warkewa.
Wato hankalinka ya fara kwanciya cewar.
Hankali na ya fara kwanciya. Sannan yadda na ga wurin kuma gaskiya a gwamnatance ya kamata a wa gwamnati godiya, a yaba masu. Magana gaskiya ita ce shi asibiti ba gida ba ne, bai yiwuwa duk abin da ke gida ka same shi a asibiti. Amma dai a taƙaice sun yi ƙoƙari, don za ka ga kowane patient da ɗakin shi, wato kowane mara lafiya da ɗakinsa.
To kuma kamar kullum ake zuwa a yi muku allurai a baku magani, koko ana zaɓen kwanakin da ake muku haka?
A'a, magana gaskiya shine idan da ka zo za a baka magunguna irin wa'anda suka ga ya dace da yanayinka. Saboda su likitocin sun ce mana akwai wa'anda ke zuwa da ciwo mai tsanani, akwai wa'anda ke zuwa da tsaka-tsakiya, akwai wanda ma baya nuna komai, baya da wani alama ta cewa yana da
Kai har yanzu ai baka nuna wata alama ba.
Har yanzu dai ya zuwa yanzu yau kwana na 14 a wannan Killace mutane, eh.
A killace ko?
Har yanzu bani da wata alama ta rashin lafiya gaskiya. Saboda bisa ga haka ne ma jiya aka yi mani test, test ina ya fito karan farko negative.
Wato yanzu an yi gwaji na farko an ce baka ɗauke da wannan cutar, to da kaji da aka fitar da sakamakon ya kaji kuma?
A wannan ai mana Ali sai dai hamdala, dan da aka fitar da saƙon sai da na ce ma ita dokta, na ce mata, "Dokta, kin duba sosai don kada in fara murna murna ta koma ciki?" Ta ce, "A'a Salihu, na duba, wannan sakamako negative ne." Na ce to alhamdulillah. Suka ce za su dawo bayan awa 48 su ƙara ɗaukar sample, idan sakamakon ya fito negative sai a yi sallama a ce to Ubangiji Allah tsara gaba.